الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmin unguwar Nasarawa a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa shugabanninmu na high table da mahalarta wannan tafsiri da gidajen rediyonmu da 'yan midiya, jama'a masu iya sauraronmu kusa da nesa, muna gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 17 ga Ramadan, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 28, 29 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Yan uwa, kamar yadda aka sani, muna Suratul Hijr a aya ta 32. To, bismillah.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Ƙala ya Iblis, ya kai Iblis, malaka Allah ta kuna mina sajidi, ma'a sajidi, a wani wuri kuma mina sajidi. Me ya same ka? Me ya faru? An ce mala'iku su yi sujada gaba ɗaya sun yi, kamar yadda bayani ya gabata. To bisa misali, kai me yasa baka yi ba? Sai ce,
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qalas, jawabin shi shine lam akun li asjuda, ban zan mai yin sujada ga basharin, abin nan bashar, mutum. Asalin bashar fata, abin da ba ta da gashi irin na halitta ɗan adam. Ba zai yi sujada ga mutum wanda yake asalin halitta shi na fi shi tarihi mai kyau. Halakatahu, ka halice shi min salsalin, ka halice shi daga laka wadda take cuɗan abin nan, cuɗaɗɗiya mai sauti, min hamayin, daga bakar ƙasa, masnun, wadda a cuɗaɗɗiya, an gama ta, an cuɗe ta da shi kai ni kuma.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Don haka yana tashi kuma a wani wuri an halice shi da wuta, kuma shi ga fahimta shi annaru ta'kulu tin, ai wuta tana cin abin nan cuɗaɗɗiyar ƙasa wadda take ƙonanniya, ta ce sarsarin, an cuɗe ta, an ƙone ta, har tana sauti kamar an buga kasko, Mai da suratul Rahman ta yi bayani. Shine ya ce ƙala, sai Allah ya ce da shi, in haka ne fakhruj minha, fita daga wannan gida, gidan aljanna, fa innaka rajim, fita, kai kana cikin jefaffu ko kuma kana cikin la'anannu.
قال فاخرج منها.
Yan ce rajim, wanda aka nisanta shi daga rahama Allah, ko kuma an jehe shi da an ɗebe mai albarka kenan, an jehe shi da kalmar la'ana. Don haka fita kawai ka je na.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma ka ci gaba da rayuwa cikin la'ana Allah ila yawmiddin, har zuwa ranan jaza. Yawmiddin, addin huna aljaza, har zuwa ranar sakamako, ranar judgment, ranar da Allah zai shari'a. Duk wanda ya ambace ka zai ce la'anahullah. Don haka ka ci gaba da rayuwa cikin la'ana. Na'am.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala rabbi, sai ce rabbi, ya Ubangiji, fa anzirni, ka jinkirta mini, ma'ana ka saurara mini, kar ka kashe ni, ila yawmil yub'asu, ka banni har zuwa ranar da za a yi tashin duniya. Wato wannan wata dubara ya so ya yi, bai san kifi na ganin ka mai jahoma. Shi mutuwan nan abba ya son ya yi. Don haka busa na farko shine lokacin mutuwar duniya gaba ɗaya. To shi baya son ya shiga cikin wanda za su mutu a wannan lokaci. Yana so a bashi har ranar da za a sake busa na biyu. Tsakanin busa na farko da busa na biyu, sunna ta ce shekara 40 muna kwance, a wa'inda addarai suna kwance rigingine a kan ƙasa, kuma kowane zai faɗi ya mutu akan abin da aka iske shi a kai ne, akan aƙida ce. Kullukum latub'asunna bima matu alaihi, za a tada ku akan abin da kuka mutu akan shi. Yana yiwa ko da za a yi busan nan ka faɗi kana gidan giya, wal iyazu billah. Ba mamaki kana zina, ba mamaki Allah ya tuwa ma asiri kana karatun Qur'ani, ko kuma kana wa'azi, ko kana sauraro, ko kana nafila. Duk dai abin da Allah ya ga cewa shine halinka mafi rinjaye, kashi 75 cikin 100 na rayuwarka wani alkhairi ne, to sai Allah ya kashe ka daidai gabar da kake cikin irin wannan alkhairi, don ka tashi da wannan sifa. In kai makiɗi ne, kana bugun kalangu, ka tashi kana gangala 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 gangala. Kowa zai tashi da irin abin da ya mutu a kai shi. Don haka Iblis dubaran shi a rabu da shi, kada bai son mutuwa, ya san yadda take. Don haka a bar shi. In an ka bar shi ko har zuwa busa na biyu da za a tashi, kaga bai mutuwa lokacin. Amma yana yiwa hikima ta yi, in ya kai busa na biyu an ka kashe shi, kenan ya huta da shiga wuta. Domin kenan kaga ya kauce ma, ya riga ya mutu, shi kenan lokacin ba a koma ta da shi kuma. Sai Allah ya ce da shi:
قال فإنك من المنظرين.
Ala, sai Allah ya ce ba damuwa, wa innaka laminal mundari, kana cikin waɗanda an ka jinkirta ma. Cikin fa'idar wannan aya, wannan ya nuna kenan mutum ko da ba mutumin kirki ba ne, in ya roƙi alfarma ga Allah, ta yiwu Allah ya saurare shi. Kenan addu'a ta shafi mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba.
Karuwa tana iya yin addu'a, kuma ba mamaki a shi addu'anta. Barawo na iya yin addu'a, ba mamaki a karɓi addu'an shi. Haka ɗan iska, shaiɗanin mutum yana iya yin addu'a, kuma ba mamaki a karɓi addu'an shi. Akwai wani kahiri zamanin Bani Isra'il, baya son ya kirayi Allah, abinda yake so ya kira gunkin shi don shi ya yarda da shi. Don haka ya kama kiran ya sanam, ya sanam, ya sanami, ya sanami, ya gunkina, ya gunkina, ya gunkina. To cikin haka yana sauri, yana sauri, sai ya mance ya ce ya samad, shi kuma Allah shi ne as-samad. Sai ya ji an ce labbaika abdi, karɓawa ka ya bawa na, santuta, roƙa a baka, me kake so? Annabi Musa ya tambayi Allah, ya Ubangiji, ya kiri gumaka ba iyaka, kai ya kire ka so ɗaya ka karɓa, dole ka ɗan jinkirta ya ɗan faɗi Allah ɗin ko da dai so uku. Sai Allah ya ce da shi, a wancan gunki da ya ta kira ya kiri abin da bai ji, yanzu kuma ya kiri mai ji, shi yasa ne amsa mai. Saboda haka adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala adalci ne da rahamar shi a nan duniya ta shahi mutumin kirki da mutumin banza. Har gashi ma shedan da kanshi ya yi addu'a, amma Allah ya karɓi addu'an shi, sai dai an yi mai gyara cikin addu'ansa. Sai ya ce
إلى يوم الوقت المعلوم.
na karɓi roƙonka, zan barka, amma ba irin yadda kake so ba. Ila yawmil waqtil ma'lum, zan barka zuwa lokaci sanannen lokaci. Wato ma'lum shine na busa na biyu na tashin duniya ga baki ɗaya. To zan barka har zuwa abin nan ma'lum shine busa na farko wanda da gare shi kowa zai mutu, shi an ka sani da ya ce kullum man alaiha fan, kenan a wannan rana duk wanda ke kan ƙasa zai mutu. Shi kuma Iblis a ƙasa ce yake rayuwa, tare muke da shi nan garuruwanmu, ba cikin sama'u yake ba, an hana mai zuwa can, amma nan yake cikin duniya. Yau in ka gane makera, gobe ka gane shi kawo, jibi kuma ka gane shi ya wuri. Kuma ya ga dama cikin sa'a ɗaya shi taimaka shi dawo kuma nan Kwantagora, duka sa'a ɗaya ba ta ƙare ba, domin shi iska ne. Saboda haka Allah ya ce za mu barka, amma zuwa wani sanannen lokaci. Sanannen lokaci gare mu shine lokacin da za a yi busa na farko don tashin duniya ga baki ɗaya, ko kuma don a mutu kafin a yi tashin duniya na biyu kenan. Na farko za a mutu gaba ɗaya. Na.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Kala sai ce bima a gawaita ne, to bisa ga halakar da ka kaddare ni da ita, don gawi kuna halaka, bisa ga halaka da ka kaddara mini na halaka, wato shi ma ya yi da halakakke ne. To ni ko zan ɗibi na warabo. Na farko, la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata masu a fil ardi, cikin ƙasa, ma'ana duniya.
زينن لهم.
Zan ƙawata musu cikin bangon duniyan ƙawace-ƙawace waɗanda yake ba su ma yi musu amfani, amma in gyara abin in ƙawata musu har su ga abin nan yana da sha'awa, sai su je su yi. Don haka zai sa mana sha'awa kenan, zai ƙawata mana abubuwan da Allah shi kuma baya so, har mu ga mun yadda da su kuma mu je mu aikata. Na biyu, wala uguyannahum, kuma zan halaka su. Wadda ne halaka su ma zan halaka su, shine batarwa a nan, zan bar da su, bi ma'ana zan halakar da su ajma'in, gaba ɗayansu, ba zan ƙyale kowa ya sha ba. Abin nan duk kowa, ko ustazu kake, ko kana da Qur'ani, ko kana da geme, kana addini, to sai na kai maka hari kuma sai na halakar da kai. Wannan shi abin da a guri ne.
Don haka kowane mutum sai ya nemi taimakon Allah, sai dai shaidan ya yi istisna'i ko kuma Allah ya tilasta shi ya cire wasu.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka minhumul mukhlasi, sai dai a bayinka wayanda yake kenan wannan magana ta Iblis ce. Sai dai bayinka ya Allah, cikin jama'an ka musulmi akwai wasu bayi da suka rinjaye ni, ma'ana sun kafi ƙarfi na, su ne mukhlisin, mukhlisin ko mukhlasin duka. Akwai bayinka waɗanda suke da ikhlasi, ma'ana duk abin da za su yi na addini ko kyauta ko sallah ko wata ibada suna yi ne don Allah. To duk wanda yake yana da ikhlasi cikin al'amari ne, to ya fi ƙarfin shedan, ko shedan na tsoro ne kuma bai san wanda zai iya halakar da shi ba. Sannan akwai waɗanda Allah kuma ya tsalkake su, waɗannan irin annabawa da manzanni da wasu salihai, waɗannan su ma shaidan bai ma fara kai musu hari domin suna tare da kariya Allah. To Allah ya kare mu ga baki ɗaya. Wannan ya nuna in mutum zai aikin addini ya yi ƙoƙari ya sa kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyya ba ma don Allah ya rubuta kaɗai ba, amma kuma za ta taimake ka shaidan ya dinga jin tsoronka, ya zama na bai iya tinkara ka da wani abu. Na.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Qala hadha siratun alayya mustaqima. Wannan ita ce hanya ta wadda take madaidaiciya. Duk wanda ke aiki da ikhlasi yana yi saboda Allah, to wannan su ne tawa jama'a, kuma su ne waɗanda sun fi ƙarfinka, ba za ka iya karinjaye su ba. Wato wanda ya bi hanyar shedan shi ke cikin halaka, wanda kuma yake yi don Allah ya bi hanyar Allah siratullahi mustaqim, shi kad najau, wannan ya riga ya kuɓuta daga sherin shedan. To Allah ya tsalkake zuciyarmu da ayyukan Muhammadin jayi shedan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
To inna ibadi, hakika bayina wayanda suke mummunai, laisa laka alaihim sultan, baka da iko kansu. Bayina wayanda suke da ikhlasi suke tafiya akan siratullahi almustaqim, baka da iko akan su. Illa man ittaba'aka min algawi ko gawun, gawin, sai dai waɗanda na bika daga cikin batattu, waɗannan kuma kayanka ne, sai ka tahi, zan biyo ku daga baya ku ci banin ku duka, ba wanda zan ƙyale shi. Amma dai bayina na ƙwarai, to Allah ni da kaina zan kare su, wayanda suke yin ayyukansu saboda Allah. To Allah ka gyara mu, ka gyara halayyar mu.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Wa inna jahannama, su kuma da kai da su wa'anda sun kabi ka, wa inna jahannama, haƙiƙa jahannama lamau'idakum ko lamau'iduhum, wato ita ce alƙawari na da na yi alƙawari cewa ita ce makomansu ajima'i na gabaki ɗaya, wato nan zan ƙare su cikin abin nan jahannama ko. To ita jahannam yana yiwa ya zama general name, amma za mu dawo a kai insha Allah, za mu fito da su ɗaya bayan ɗaya da kowane group ga abin da ya dace da shi, don Aradul Azhan ya rubuta su har guda bakwai kamar yadda zai bayani yanzu. Amma ita jahannama ɗin wato gidan wuta ne na ahalut tauhid, na mutanen da suke kaɗaita Allah, amma sai ɗan karen zunubi, ga sunna ga iya shege, ana musulunci amma yanzu ba a babbanna ba. To wayannan su ne za a aje su jahannama wucin gadi.
A dan azabtar da su na wani lokacin da Allah ya ga dama, sannan daga baya sai ya fitar da su ya mai da su aljanna, saboda an kira su ahlut tauhid, suna da tauhidi cikin al'amuransu. Don haka da yawa kaga abin da yake cewa innal ladina amanu wa amilu salihat. To da yawa zaka ga mutane suna da imani kuma sun cika rukunan imani shida, sun yadda da Allah, sun yadda da mala'iku, sun yadda da littattafai, sun yadda da tashin alkiyama, sun yadda da manzanni, sun yadda da kaddara. Amma kuma zunubai da aka yi cikin gari tare da su ake yi. Suna da ɗan mata, watakila suna luwadi, watakila ma suna ɗan gama da shaye-shaye, watakila dai akwai ayyuka, ba mamaki ma suna cikin masu sata, ba mamaki suna da hasada, ba mamaki suna da annamimanci, ba mamaki suna da dai laifuffuka wayanda yake tauhidin nan suna da shi, amma wurin zunubai kuma littahi ya cika. Don haka Allah ya alkawali zai shigar da su cikin jahannam. Mai yiwa kila cikin kashe-kashen wuta, kila ta ɗan rashin zahi jahannama ta ɗan hidan sauƙi-sauƙi inda za a sa su bisa ga sauran kama sayati insha Allah. Na.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
To laha sab'atu abwabin, jahannama ƙofofi bakwai gare ta, kamar yadda muka yi bayani, za mu dawo daga baya mu fitar da su ɗaya bayan ɗaya. Tana da ƙofofi guda bakwai. Kowace ƙofa, likulli babin, ga kowace ƙofa minhu wadda za a bi gare ta a faɗa can cikin ƙuryar wuta, juz'un maqsum, akwai wani yanki da Allah ya tsaga na wayanda sun ka dace su bi ta wannan ƙofa. Domin kamar yadda kuka sani, adalci na Allah, ko da kai dan wuta ne, shi dan wuta ne, ita yan wuta ce, sai Allah ya sake sa a yi sikirinin kuma a diba cikin laifukan ku na shiga wuta, wane ne ya fi ƙwarewa ga iya shege cikinku. Don haka duba za a yi ga littafinka a dibi result. Don haka daga nan kowane sai a ga wace wuta ta dace da shi, domin akwai wanda wuta ce ta zahinta ya yi tsanani ƙwarai saboda mugun laihi gare. Don haka iya kamata a kai shi habu-habu ko a kai shi sakara, duka gashi nan. Saboda haka kowane yanki na masu laifi akwai inda ya kamata a shigar da shi a cikin nau'in wuta, gwargwadon zunubinka, gwargwadon sakamakon da za a yi ma na yawan ƙarfin azaba. Don haka kwaɗi ba da zahi baki nai, in ka ga cewa jikinka bai iya ɗaukan babban wuta, to ka bar babban zunubi. In dai ka tabbata jikinka bai iya ɗaukan babban wuta amma yana iya ɗaukan ƙaramar wuta, to ka bar babban zunubi ka ɗauki ƙaramar wuta. Wannan da mun ka karanta jiya, na za'atan lishawa, mai kwaye buhata goshi ta ƙone ta mai da kai skeleton, ita ya ƙarama, to sai ka neme ta. Saboda haka abin da yake kamata ga musulmi su yi iyakacin ƙoƙarin shi ya zama ko ɗaiɗai ba su shiga ba. Wannan shi ne ka yi ƙoƙari ya zama da ko guda cikin ƙofofin nan bakwai ba za ka shiga ba, don babu wadda adda sauƙi. Jahannama da kaga an ce kamar tana da sauƙi, ita ma akwai jahim cikin tsarin bakwai ne, akwai jahim, amma wagga dai ita jahannam ita ce wadda za a sa musulmi waɗanda suke suna da tauhidi, sun san akwai Allah, amma kuma ba su cika ƙa'idojin sharuɗan kyawawan ayyuka ba. Na.
إن المتقين في جنات وعيون.
To sai abin nan na biyu, Allah ya sa da mu ciki. Innal muttaqina, haƙiƙa masu tsoron Allah. Abinda a tsoron Allah tsare shari'a, ba talla ba ne wanda za ka yi ka nuna kana da tsoron Allah, a'a, ayyukan shari'a za ka kiyaye. Shi ya tabbanci da Allah zai yarda cewa kai mai tsoron Allah ne.
In an ce ga wanda addini ya ce, sai ka daure ka yi. In an ce addini ya ce ka a yi, ga dalilai, sai ka bari. To wannan shi Allah ya ɗauka tsoron Allah. Bayi da alaƙa da kwana da dauɗa ko yawo da tasbaha ga wuya ko lawaya tasbaha ga hannu ko ka tashi tsakar dare ka yi ta hargowa duniya na ji. Wannan ba shi ba ne. Abinda a shi ya zamana kana tafiya kan tsarin Allah, tsarin da addini ya tsara maka, kana tafiya gwargwadon iko, kamar yadda annabi ya ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastada'tum. In na ce ku yi, to ku yi gwargwadon iko, gwargwadon hali. Wa idza nahaytukum anhu fajtanibu. In na ce abu kaza a bari, to Allah ya san kana iya bari, sai ka bari ga baki ɗaya. Na'am.
ادخلوها بسلام آمنين.
To da ya ce inna lil muttaqina fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna, ba aljanna kadai ba, wa uyun akwai mare-mari, domin gida wanda ya kai gida to za a same shi yana da lambu, kuma za a same shi yana da ruwa da suke kwarara gefe-gefe. Don haka wannan gida shine aka yi ma 'yan aljanna alkawali a kan shi. Na biyu sai Allah ya ce da su udkhuluha, ku shige ta, ku shige ta menene? Bi salamin aminin, ku shige ta da aminci kuma kuna amintattu. Bi salamin kenan in za a shiga za a akwai sallama wadda shari'a ta ce za a ci gaba da ita ko da lahira. Illa qilan salaman salama wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Kuma yana yiwa an ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shige ta da cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da an akwai wata wahala ko kuma zargi. Kenan salamin aminin, kenan kuna cikin aminci kuma kuna cikin amintattu, kenan babu abin da za ka ya zama maka doka. Wannan shine amini, kana cikin aminci, komai za ka ci babu laifi, komai za ka sha babu zargi, duk wanda kake son ka rayu ka rayu, babu wani abu da za a ce ka yi, baka da wata ibada, an gama ibada tun a duniya. Yanzu babu abin da ake buƙata da kai, son akai ka ji daɗi, kuma ka ji daɗi yanda kake so, sannan a sa ka jin daɗin da baka san da shi ba a ƙara ma, saboda ka kana cikin kwanciyar hankali. Babu wani wanda zai zo ya ma bakan magana, bayan da za a yi wani dai ya ɓata mare. Shine salam kuma sannan aminin, bi salamin kuma aminin. Ya Allah ka sa da mu cikin wannan rahama ka ya Allah. Na.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
To kamar yadda aka sani, mutane suna da wani rauni. So da yawa akwai wanda shi halittar shi gashi musulmi kuma Ahlus sunna, amma an jarabe shi da hasada, yana bakin cikin ya ga wani da alkhairi ba shi ba, ko menene yayi son a ce shi adda shi. Akwai waɗanda a haka. To kuma gashi yana aikin tauhid, yana da aqida, kuma gashi mai hasada sai ya shiga wuta. To ai cikin bayanin da mun kai ya nuna ko ya shiga wuta, ai za a fitar da shi wata rana, saboda tauhidin da aka gare shi da rashin shirka da bai ko kuma bai taɓa yi ba. To shi yasa masu ruwaya suka kawo cewa ita wannan jahannam ita ce bayan an shigar da su ciki masu irin wa'yan laifuffuka, to za a fito da su a zo da su ƙofa aljanna su. In an zo da su ƙofa aljanna sai a yi musu kisasi, irin ƙetar da wani ya taɓa yi, ga kuma a kai mai addini shi mai addini, amma ka yaudare shi, ko ka yi mai ƙarya, ko ka yi mai zambo, ko kuma kila an ba ku abin rabo ka ci amana ta ka handame, ka ɗauke mafi yawa, ko kuma kila akwai cutar da ka yi mai wata rankun tafi wa'azi, Don haka sai a yi kisasi, kowa a ɗebe mai haƙƙi ne kamar yadda aka yi ma dabbobi kisasi. Baya ga haka shikenan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dan aljanna daga an gama wannan kisasi kowane zai gane gida ne da ya kamata ya biya ta ya shiga sama da gidan shi na duniya, ta yadda zai gane gidan shi na duniya. Don haka shikenan sai su shiga. To kafin su shiga aljanna, Allah ya ce wani za'ana, sai mu cire ma fi sudurihim, abin da ke zukatansu da suke rayuwar duniya da shi, min gillin, na hasada ko na ƙyashi ko na ƙi abin nan damuwa an ba wani wani abu ni ba a bani ba, ko wani ya mallaki kaza na yi shi ilimi gashi nan da kaza ni gani banda. Musamman gehen malanci ya fi wannan, saboda malanci jarabobi gare da yawa. Yana yiwa ka ga mutum ka dame shi da karatu ka shanye sau 10, amma a ce shi a shugaban malamai.